Idan mun zo, sai mu ƙara shiga text, sai mu zo ƙasansa. Kun gane? Ƙasan sai mu shiga edit, sai mu rubuta misali sai mu rage size ɗinsa, mu bar shi a 25 ko? Idan kuma ya yi girma sai mu rage shi, mu bar shi a 20. Komai lissafi za a rinƙa yi. Kun gane? Sai mu bar shi a nan gurin, sai mu tafi kan font. Kun san dai font ɗin da muke yawan amfani da shi ba shi da matsala. Za mu danna create ɗin nan. Yawwa, sai mu tafi mu yi amfani da kalar da muka yi amfani da ita a can sama. Na wajen kala, sai mu danna wannan kalar. Kun gane? Yanzu abin da za mu yi shine za mu zo mu ƙara shiga text nan ƙasan nan, daidai nan, sai mu shiga edit, Hafizahullah. Kun gane? Yawwa, afwan. Kun ga gudun kada abun nan ya rinƙa taɓo wani abu, sai ku zo nan ku sa su a lock wanda kuka san kun gama da shi. Kun gane? To, sai mu rage size ɗin shi wannan Hafizahullah ɗin. Shi ma za mu iya barin sa a 20. Mu zo position, sai mu sauko da shi ƙasa. Kun ga na ba da space. To wancan rubutun da ƙasa dakta ɗin zan sauko da shi ne. Yanzu abin da za mu yi, za mu zo font ne. Font ɗin za mu zo kan masu lanƙwasan nan ne. Za mu zo kan wannan, sai mu danna, sai mu zo style B, mu ɗan janyo from 20 ko mu zo kamar 30 haka. Sai mu je position, sai mu ɗan yi sama. Ina fatan kun gane. Sai mu zo kan kala, mu sa jar kala a wajen. Yawwa, to abu kun ga ya fita ko? Yanzu abin da ya rage mana shine za mu shigo text again, za mu zo daidai nan tsakiyar nan, sai mu shiga edit, sai mu danna wannan ɗan abun kamar haka. Kun gane? Mu bar shi a nan. Wannan ɗan quotation abun nan ɗin da muka yi amfani da shi, mu je mu cire shi daga wajen nan, sai mu gyara masa waje. Mu fara barinsa a nan gurin. In muka bar shi a nan, shi hoton malam sai mu matsar da shi ya shiga ɗan jikin bango. Mu ƙara size ɗinsa ya shiga jikin bango. Kar ku damu ko da ya shiga ciki sosai. Kun gane? Sai mu bar shi mu mayar da shi a jikin abun nan, cikin lock. Yawwa, yanzu abin da ya rage mana shine za mu tafi direct import. Idan mun zo import, akwai wannan da za mu sanya a wajen. Za mu sanya wannan. Kun gan shi ne? Idan muka danna shi, mu kawo shi, mu rage size ɗin. Afwan, afwan. Kun ga gurin wancan ban sa shi, shake ɗin can ban sa shi a lock ba. Na manta ban sa su a lock ba. Kun ga na taɓa wani wajen ko? Yawwa, to wannan ɗin sai mu rage size ɗinsa. Mu zo daidai nan, ya haɗu da jikin wajen nan. Sai mu zo kan erase color ɗin nan. Ina fatan kuna fahimta dai. Mu danna. Kun gane?
Kar ka ƙara komai a wajen, kar ku ƙara komai. Kun ga yayi alamun kamar poster ce ta ɗan karyo ko? Yauwa, to sai mu yi kwafi ɗinsa, mu danna. Idan muka danna ga kwafi a nan, sai mu kwafi. Sai mu zo kan rotate. Ina fatan kuna fahimta. Yau darasin dai akwai ɗan yawa ne. Ina fatan kun gane. Kun gan shi a 180, sai mu dawo da shi na haka. Sai mu zo kan erase color ɗin nan, sai mu ƙara rage abun nan ɗin. Mu bar shi kamar a 44. A 44. Mu je kan relative size, mu ƙara girman abun. Kamar a 40 ma dai haka idan muka bar shi. Kun san me ya rage mana yanzu? Abin da ya rage shine mu je mu ciro hoton malam, mu ɗan ƙara yin sama da shi. Yawa, sauka lafiya. Mu matso da shi haka. Afwan, afwan. Wannan abin da muka sanya a nan, mu cire shi kawai. Mu cire shi daga lock ɗin ma. Mu yi delete ɗinsa. Zai fi ba da ma'ana idan muka cire shi ɗin. Sai mu sanya wancan ɗin da muka sanya a lock. Ina ga hakan zai fi mana matuƙar